Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan. Kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
To yanzu ya ake ciki ne? An gama shirye da abubuwan da ya kamata a ce an kuma shirya ko? Ai ka mun shiru ne, na ina magana kuma ka mun shiru.
Da Allah bani kaga ka mutane shiru, wannan duk ba matsalar ka bace.
Kaga a harka irin ta biki ba na son harkar wasa.
Ba bayar ba din.
Kai sai ka ce bako a soyayya ma.
Wallahi zan ɗauka bakin ciki kake ma.
Ba wani bakin ciki.
A to.
Ka bari su yi magana tukuna ko? In so da abin da yake da akwai sai mu sani.
To abin da dole sai ka yi, sai ka jira an yi magana, kai kawai ka wuce wurin koya.
Haka ne abokina.
Ina zuwa ana kira na aure. Hello? Ya ne? Ha. To gari ya? To dan Allah ku yi haƙuri. Ina ji an ɗan samu wani saɓani ne, amma bari ina zuwa zan kira ka a waya. To shikenan, ba matsala, sai kun faɗo din. To ya aka yi ba a faɗa su Abdullahi ɗaurin auren nan ba?
Ok, laifi na kake tunani ma shine ko?
To laifin ka ne mana.
To me tunanin ka biki saura sati 2 kake tunanin in je in ta faɗa mutane bikin ka ya zo ko? Ka ji ba?
A'a malam, da Allah kuma a yi shi akan lokaci a wuce gurin, da Allah ni bana son a samu matsala ne.
Kamar ka san me?
Ni fa gaba ɗaya Abdul ganin sa nake yanda ka san a kansa aka fara aure a.
Wallahi kamar kansa aka fara aure, ka gani. Daga an yi magana ya ce wai shi so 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 so. Shi ban za shi sabon shiga da shi kawai.
Anti, kamar ba kowa a gidan. Amma dai haka nake ganin gidan kamar ba.
Assalamu alaikum.
Masu gidan ba sa nan ne?
Eh, sun dan fita.
Kai dan gidan ne?
Eh.
To ina so ka sanar da su idan sun dawo ka ce musu maganan aure ne an fasa, ba za a yi ba.
Kai ya haka? Ina zaka je kuma? Haba. Me yasa baka ji? Ina zaka je? Ka tsaya mana.
Ni ka bar ni kawai in fita. Shikenan duk inda na kai kayan aure na.
Kan waje shikenan ba wanda zaka samu ka aura kenan? Haba dan Allah. Ka zo kana ta wani kuka. Mata nawa ne suke nan a waje suna neman wanda zai zo ce na san su, amma ba su samu ba. Amma kawun dage sai Sadiya.
Ko Allah ya sa shi ya faɗa miki, amma ni tun jiya nake fama da shi ya ƙi ce mun komai.
To, ni dai na san kan gaskiya ne Kamal, tunda ruwa baya tsami banza.
To gaskiya abin da mamaki, ta yaya za a ce biki saura sati 2 a ce an fasa shi ba tare da wani ƙwaƙwaran dalili ba?
To wai ka daina kukan mana. A'a, kukan nan fa ba wani magani zai maka ba, ka buɗe bakinka ka yi magana shine.
Ah, Kamal! Kamal!
Ale shi.
To amma Umma ta
Kaga, to ya kake so mu yi shi? Da shi da su fa su ne suka san dalilin da yasa aka fasa auren nan. Mun kuma tambaye shi ya buɗe bakin shi ya yi magana yaƙi. To so yake da ni da kai mu tafi mu je mu same su, mu je mu ce musu me?
Gaskiya ya kamata mu je mu same su. Zan je in same su kawai. Ya kamata a ce mun san dalilin da yasa wannan abin aka fasa shi. Mu gano da matsalar daga wurinsa ne ko kuma daga wajenta.
To me za ka je ka ce musu? Ni dai ba za ni ba Kamal. Sai dai kai ɗin ka je, ba zan hana ka ba. Amma ni ba zan taka kafata in je ba. Saboda tun da kaga an yi wannan abin, shi ya san meye matsalar. A banza zai rinka zubar da hawayen shi akan mace.
Sadiya kin yi shiru, ba ki ce komai ba.
Wallahi Kamal ba dan ina ganin mutuncinka ba ko?
Na ji na gode da ganin mutunci na da kike yi. To amma dan Allah ki daure ki faɗa min menene matsalar?
Ani na riga na yi maganin matsalar. Ita ce kuma rabuwa da Abdul. Rabuwa kuma ta har abada.
A'a, haba Sadiya, bai kamata ki faɗa haka ba. Ya kamata ki tausaya masa. Ba ki san irin halin da Abdul yake ciki a gida ba. Yana cikin damuwa.
Ai bai ga komai ba ma tukunna. Da Abdul ya cimma burinsa da ni zan kasance abin tausayi fiye da yanda yake ciki. Amma da yake Allah ba a zalimin bawansa ba ne, sai ya kiyaye ni daga sharrinsa.
Amma ban fahimce ki ba.
Abdul shi ya kamata ya fahimtar da kai komai dan ya sani.
Ke ya kamata ki faɗa min. Saboda na san Abdul ba lallai ya faɗa min gaskiya ba.
Ok, ashe ka san cewa shi munafiki ne kenan.
A'a, ba haka nake nufi ba. Ina nufin ya kamata a ce na ji daga bakunan ku biyu, ta nan ne za mu samu dalilin da za mu yi maganin wannan matsalar.
Ni dai abu ɗaya zan iya gaya maka, shine aure na fasa. Shine kawai.
Ko menene dalili?
Yanzu dai ya rage naka. Idan za ka buɗe bakinka ka yi bayani ka yi, tunda ta ce kai ne ka san ko menene yake faruwa.
Gaskiya babu yadda ban yi da ita ba. Ta ce ya sani, kuma ni ma na gamsu da ya sani din, amma kuma ta iya faɗa min.
To, yanzu shi bai buɗe bakin shi ya yi bayani ba don ita ta ƙi faɗa wani abu ne? Kuma kai baka sani ba kamar, wallahi ni na fi danganta laifin akan Abdul. Duk abin da yake faruwa shine mai laifin tunda kaga haka.
Gaskiya ne. To ai babu yadda za a yi mu gano gaskiya sai daga bakunan su, kuma su gaba ɗayansu sun ƙi su yi magana. To dole sai kun buɗe baki ai kun yi magana kun faɗa mana gaskiya al'amari, ta nan ne za mu gano waye muke da laifi.
Idan kana tunanin shirin shine magani, ka je. Tunda inda dai kana da gaskiya ni na san ba za ka iya ƙin buɗe bakin ka faɗa ba. Kafin Sadiya an yi Aisha, an yi Hafsa. To wallahi ni da ka gani nan ba zan ɗauki laifi in ɗora wa 'ya'yan mutane ba. Tun da ka ga haka shine mai laifin. Kuma bari in gaya maka Abdul, daga yau sai yau ni dai ba za a sake zuwa a tambayo maka aure da yawun bakina ba. Ni ba zan ƙara sawa a yi shugabanci saboda ni a tafi a nemo maka aure ba, saboda na gaji da jin kunya a idon mutane. Kullum ni kenan ni nake tara mutane in sa rana, sannan kuma in zo in ce an fasa, wallahi baka isa ba.
Sadiya, ki haƙuri, na san zaki ce na dame ki, to amma dole ne sa in dawo. Abdul ya faɗa min abin da ya miki, shi yasa na dawo na jiki ma daga gare ki.
Me ya faɗa maka?
Abdul ya sanar da ni cewa ya yi miki laifi, sannan kuma ya nemi afuwarki. To amma ni duk da haka gaskiya ban gamsu ba, dole sai na ji daga bakin ki.
Duk abin da ya gaya maka gaskiya ne.
Ha, kaki saurin gaskata shi, saboda ni gaskiya ban yarda da abin da ya faɗa ba.
Ni fa yanzu ba ni da matsala da shi. Gaskiyarsa da ƙaryarsa duk shi ta shafa.
Sadiya, Abdul fa masoyinki ne.
Ko kuma baƙin masoyi ba?
Wallahi Abdul yana matuƙar son ki.
Kai ma fa dan baka san waye Abdul ba ne. Da ka san waye Abdul, ba za ka tsaya kana ɓata wa kanka lokaci akan al'amuransa ba. Don Allah ina roƙonka, kada ka ƙara zuwa min da maganar Abdul. Ni kuma kaga ko a lahira bana roƙon Allah ya sake haɗa ni da shi.
Amma me ya zafi haka?
To wannan shine lokaci na ƙarshe da wani zai sake shiga al'amarinka. Tunda kuka ka zaɓa sai ka je kai tayi.
To ni Umma, ko kawu za a faɗa ne?
Dan me za a gaya mishi? Kamar yadda take ya a gurinsu, shi ma ɗa ne a wurinmu. Ya kamata a ce ko ma menene ya faru mu suka kira suka gaya wa Kamal. Saboda haka kaga wannan abu fa ba mai yiwuwa bane. Kana kallo unguwa na je na dawo na tarar da akwatunan nan sun dawo da su. Kuma da ba dan da suka same ka a gidan ba zuban mana da su za su yi a waje. Ko ma iba aka yi su fa ba asarar su bace.
Gaskiya ne Umma, dan ni da ma baki ga munanan maganganun da suke faɗa ba. Ni shine ma yafi damuna wallahi.
Dan me zai dame ka? Tunda shi ya iya buɗe bakin shi yayi magana. A'a, kana kallo fa sai dai ya sa mutane a gaba ya rinka musu kuka sai ka ce wani ƙaramin yaro.
Ne yadda ya kamata, amma an zo an lalata shi. Fi sabilillahi. Yanzu kalli wannan abincin, ba dan yunwa nake ji ba abin da zai sa in ci wannan abincin wallahi. To ma tsaya da Allah Fatima, da Allah. Wai me kika ɗauke ni da Allah? Jaki? Ki irin kin yi abincin nan kin kure maleji. Zaki ɗauka ki bani in ci ko? Ko haka ba? To wallahi wannan abincin ba dan dai ina jin yunwa ba. Wallahi ba zan ci shi ba. Kare na ma ba zan bashi ba.
Haƙuri. Wallahi ba haka nake nufi ba. Kuskure aka samu.
Haƙurinki na banza, haƙurinki na wofi, damo ne ni. Duk lokacin da kika rashin mutuncin ki saki ki sani a gaba ki ce in yi haƙuri, in yi haƙuri. To ba zan haƙuran ba.
Haba Abdul, me yasa kake min haka? Bi na maka ka tsane ni. Ka taimake ni ka yi haƙuri.
An gani ko? An gani ko irin munafuncin naki ko? Irin munafuncin naki na banza da kin yi abu sai ki fara mutane koki koki ko? To ki dora ki yi.
Yake wani guri sanda zuwa.
Dama ta yaya na hankali ki da zo nan? Amma ki sani ni mijinki ne kuma aljannar ki tana ƙarƙashin kafata, kuma haka kike son aljanna?
Haba Abdu. Abdu yanzu kuma dan Allah dan Annabi me na maka? Wannan irin tashin hankali ne.
Baki ma sa abin da kike mun ko? Tambaya ta ma kike yi ko? Kullun kin bar ni a cikin gidan nan da bari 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 makota suna ta jin abin da yake faruwa a cikin gidana.
To shikenan.
Yanzu ka gaya min mene saboda nan gaba na kiyaye kar a samu matsala.
Kada Allah ya sa ki sani. Kada ki sani, ki ci gaba da duk abin da kika ga na yi. Ki ci gaba. Za ki gani a cin kware tuwon ki ai.
To shikenan, yanzu me zan kawo maka? Abinci ko in kai maka ruwa toilet?
Ki je ki duk abin da kika ga dama ki yi. Dai rayuwa ce, ki je ki ci gaba da yi ai. Ni mijinki ne, babu yadda za a yi ki canza sunana daga hakan.
Abdul.
Na'am.
Amma ba ya kamata yanzu 11 ta ya kamata a ce ka koma gida ko?
Ku kuma matsala ta da ku kenan mutane. Da mutum ya yi aure sai ku fara cewa bai kamata ya daɗe a waje ba da sauransu. Ba ce maka sai ana faɗa mutum lokacin da ya kamata ya koma gida, mutum da yake koma lokacin da ya ga dama ba.
Eh mana, ya kamata a ce ka tashi ka tafi. Dama Abbas ya faɗa mun ranar ma sai 12 ka koma gida. Ko bai kamata ba. A matsayin ka nawa da ka ajiye wata a gida tun safe har dare, ya kamata a ce ka koma ka same ta.
Kaga matsala ta da kai, kana da shishigi shigar hurumin da babu ruwanka a ciki.
Dama ina so ma ne magana da kai. Ya kamata a ce fa yanzu ka canza halinka, ka bar halinka na rayuwarka ta da. Saboda yanzu ka ajiye 'yar mutane a gida. Ya kamata a ce ko da yaushe ka dawo daga kasuwa ka wuce da can gida. Amma kai sai ka tashi ka taho yawonka. Ka manta ya kamata ka je ka samu matarka, ka ji me damuwarta, wani irin hali take ciki. Amma sai ka tashi ka taho nan?
Ita ce ta gaya maka haka?
Ba ita faɗa min ba, halinka ne faɗa min, saboda gashi ina gani.
Hasashen ka ya gaya maka ƙarya.
To shikenan. Kuma dai me ina jin yanzu da ka tashi ka fita.
To zan tashi.
Ko da ba gidan za koma ba, ka tafi yawon ka, ni dai kawai zan rufe ƙofa.
Eh to na gode da korar da kai mun, kai ma za ka zo gidana, eh za ka zo kwaɗayi.
Na lillahi wa inna ilaihi. Na lillahi wa inna ilaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai ki kwanta dan Allah ki ta kwasar bacci. Mijinki ya dawo? Haka ake yi?
Na jira ina ta jiran ka baka dawo ba, shine bacci ya kwashe ni.
To sai ki je ki tana zaman da abin da zan ci. Tunda ba bacci na kawo ki ki yi mun a gidana ba. Tashi ki kawo mun da Allah, ba tsaya mun a ka zaki ba. Haba da Allah. Tuwon ne? Dan na san ki ba abin da kika fi so a rayuwarki sama da tuwo. Allah, ni na sani ai, wallahi tuwon ne. Gashi nan. Tuwo ne. Yanzu dare yayi, mutum ya ci heavy food ya kwanta. Ni na san abincin ki guda ɗaya ne a rayuwarki. Ni abin da na riga na sani, a zan yi tunda na aura wa kaina. Ko a labari ko a tarihi ban taɓa jin abinci mai mara daɗin wannan ba. Ko a tarihi ban taɓa ba. Tashi ki kawo min ruwa, tashi ki kawo min ruwa. Tashi ki kawo min kofi kai kuskure bakina. Tashi ki kawo min kofi. Tashi, tashi, tashi. Ki tashi da ki kawo min kofi kuskure bakina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Abdul, da bakinka kake faɗin wannan?
Ba iya abin da ya faru ba kenan.
Wato ba da wani abin kenan har yanzu.
Na yi kyau? Na shirya.
Yanzu dan Allah dan Annabi Fatima, irin breakfast ɗin da zaki min kenan? Eh? Ki je ki soya kwai dukkanin zir a ciki? A haka kike son yi breakfast da shi? Ai ke kullum kenan in yi haƙuri. Eh? Na abin breakfast ɗin ma dukkanin zir. Idan mutum bai kawo ba a ce bai kawo ba, ya kawo kuma an lalata. Fi sabilillahi.
To shikenan Abdul, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban yi da gangan ba. Ni ban ma san akwai kalanzir a kwan ba.
Ai ko kin yi saboda kar in ci. To bari ki jin gaya miki. Wallahi babu inda zaki je. Kuma wannan shine rana na ƙarshe da zaki sake tambaya ta fita unguwa. Dan ba zan baki ba. Kin ji na gaya miki.
Abdul, bikin gidanmu ne fa.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Sannu zuwa.
Sannu zuwa.
Yawwa.
Ya gida?
Abdul ba fita bane?
Eh wallahi yanzu nake shirin fita. Ya hanya. A'a, to dama ita ma yanzu za ta fita. Sai kin da Allah ya kawo ki kya hutar da ni, idan za ku fita sai ku fita tare.
Sannu zuwa anti.
Dole ki yi. Tunda aka sa ran bikin nan kowa sai tambaye ki yake. Amma biki zo ba har sai da aka ci aka cinye.
Wallahi anti ba laifina ba ne. Ba ki ga halin da nake ciki ba? Wallahi anti da kin san irin halin da nake ciki da ba ki ce komai ba.
Ah, tana ɗan cikin damuwa ne na ɗan rashin lafiya, malaria ce da ɗan abin nan. So kuma na ce lalle lalle ka ta sanarwa kowa saboda ba na son a tashi hankalin umma. Gashi ma ta samu lafiya.
Allah ya sauke dama jiki da jini.
To abu da za a yi Fatima ta, idan kin tashi dawowa sai ki kira ni a waya, sai in zo har gida in ɗauke ki ko?
In kira ka?
Ya, ki kira ni. Zan zo har gida sai in ɗauke ki sai mu dawo gida tare ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anti,
Sannu zuwa kin
Amina.
Riƙe gaisuwarki. Sai yau kika ga daman zuwa gidan nan, me ya kawo ki gidan nan? Dama ba kin sani da baki zo ba. A kanki aka fara yin aure?
Me yasa kike haka? Da hankalinki da komai kin guji ƴan uwanki. Ba kya kiran kowa, ba kya zuwa wurin kowa. Wa ya faɗa miki idan mutum ya yi aure yana daina zumunci da ƴan uwansa?
Wallahi anti ba laifina ba ne.
Laifin waye? Shi namiji duk inda kika bi da shi, haka zai tafi da ki. Ki ji in gaya miki.
Wallahi ba na jin daɗi ne kwana biyu.
Ni ban tambaye ki abin da yake damun ki ba.
Hajiya ki yi haƙuri, ki duba yanayin ta mana. Ba ta da lafiya ne.
To da bata da lafiya ba ta turo ta faɗawa, wa ta gaya wa kowa ya bata bugo ba.
To shi kenan anti, Allah yadda zan gyara. Amma dan Allah ki yi haƙuri.
Hajiya ki yi haƙuri. Tunda ta ce ba ta da lafiya ki yi haƙuri.
Shi kenan ya wuce.
Yanzu abin da kika kin kyauta? Eh? Kalli agogon wanki ƙarfe nawa yanzu? Ƙarfe 9 saura. Yanzu macen tarbiyya ce za ta zauna tun safe ta fita daga gidan mijinta, amma ba za ta dawo ba sai ƙarfe 9 saura? Eh?
Daman jiran ka na yi tun da ka ce wai idan na gama za ka zo ka dawo da ni gida, shi yasa na jira kuma baka zo ba.
Na ce goyo ki zan idan na je? Goya ki zan a baya? So shikenan da baki gana zo ba, me yasa ba za ki dawo da wuri ba sai wannan lokacin? Eh?
Shikenan. Shikenan.
Shikenan me?
Na yi laifi dan Allah da Annabi ka yi haƙuri.
Fatima. Shikenan.
Abdul.
Kai.
Abdul.
Lafiya kuma kika biyo ni har waje?
Abdul, ka duba halin da nake ciki.
A'a, a'a, a'a.
Abdul, me yasa kake min haka? Ka duba halin da nake ciki. Abdul, na yi durƙuso a gabanka. Durƙuso irin wanda ban taɓa yi wa wani ɗan adam ba. Na yi tuba ga laifukana. Abdul, na roƙe ka. Ka gaya min laifina don girman Allah.
Kin ga kin zo kin durƙusa a gabana ko? Sai wani ya shigo yayi tunanin wani abu ne miki ko? Ni ban zage ki ba kuma ban dake ki ba. Me yasa kike zo ki durƙusa a gabana?
Haba Abdul, me yasa ka zaɓi ka azabtar da zuciyata ka sani a cikin kunci? Abdul, baka da imani? Haba Abdul, kamar adalci mana. Kar fa ka manta, ni ma ina da haƙƙi a kanka kamar yadda kake da haƙƙi a kaina. Abdul, ka yi watsi da haƙoƙina. Kana zaune da ni kamar da aka ma auren dole, Abdul. Me yasa ka tsane ni?
Ki ci gaba. Ci gaba da abin da kike yi. Ni ina da abin yi.
Abdul. Abdul, ina ma. Abdul.
Me kika je ka faɗa wa Kama?
Cewa na faɗa masa wani abu.
Ya kike tambaya ta kuma ina tambayar ki? Wato munafuncin naki ya kai har yanzu haɗa ni kike da yan uwana da abokanai na?
Wallahi tallahi ban faɗa masa komai ba. Ta yaya zai na tona sirrin?
A'a, sirrin ki ne, wanki ne. In kika je kika barbaɗar da sirrin ki a titi, har da ke za ta shafa, ba abin da ya shafe ni wallahi.
Salamu alaikum. Iya gida ya kowa da kowa. To da Allah a gaya wa malam, a gaya musu wannan biki dai an fasa ba za a yi ba. Duk wanda ya kamata ma a gaya wa duk a gaigaya musu da Allah, don kar su zo su sha wahala a banza. Ito ya za a yi al'amarin ne sai a hankali, wannan abu dai bai yi daɗi ba wallahi. Amin amin, nagode nagode, to sai an jima.
To amma Umma, ya kika haka?
Ƙarya za a yi musu? Ko ko sai a ban mutane su biya kuɗin mota daga wata uwa duniya su taho su ce sun zo gurin biki. Ni a zo a tara min gajiya su ma in tara musu. Duk wanda zai zo fa sai na bashi kuɗin mota komawa. Kaga ko ai ba zai yiwu ba. Gara a gaya musu a ce an fasa. Tunda kaga ya faɗi wannan maganar da bakin shi, to wallahi ni nake gaya maka abin da aka yi ma ya faka. Wallahi Allah kaɗai ya san abin da ya faru. Dan ba lalle ya gaya mana ma komai ba. Abdul. Ya na ga yanayin matar kaka.
Umma, wani abin ta gaya miki ne?
Ai idan ta gaya min wani abu ba zan tambaye ka ba ko?
To Umma, ai ga ta nan sai ki tambaye ta ki ji da wani abin sai ta faɗa.
Fatima, menene yake damun ki?
Ba komai.
Kamar ya ba komai Fatima? Haba. Ko ƙaramin yaro ne fa ya kalle ki ya san kina cikin damuwa. Ya za ki ce min ba komai? Kin ga, ki gaya min abin da yake damun ki, ni fa uwa ce a wurin ki.
Ba komai.
Umma, tunda ta ce babu komai din ina ganin babu komai. Ni bara in zo in fita, ana jira na a kasuwa.
Abdul.
Na'am.
Ka kalli irin halin da matarka take ciki, amma ko a jikinka kai baka damu ba. Anya kana da gaskiya kuwa?
Umma, kaya ne aka sauke mana. Ko mutane suna ta jira na a shagunan su in kai musu kaya, kuma idan ban je na yi ruwa zai yi mun. Shine.
Shikenan.
Shine, amin Umma. In akwai ma wani abun in na tashi da kasuwa zan biyo gida sai ka ga.
Fatima, kin ga dai ya tafi ko? Daga ni sai ke ne yanzu. Ki gaya min menene damuwarki.
Ba komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar ya ba komai. Allah ya sauwaƙe. Ni na kasa gane wannan al'amari.
Yarinyar nan duk wanda ya ganta ya san tana cikin damuwa. Abdul, ka ji tsoron Allah.
Amma an tambaye ta idan akwai wata damuwa ko tana da wata matsala. Ta ce babu matsala. Ni ma na tambaye ta, bata faɗa min ba. Ina ganin kawai ƙyale ta shi ya fi alkhairi.
To sai ta gaya min ga damuwa a jikinta ƙiri-ƙiri ana kallo?
Ina ganin tunda ta ƙi ta yi magana, kawai a bar ta a ƙyale ta, shi zai fi zama alkhairi a gare mu gaba ɗaya.
Abdul, ni fa ina ganin matsalar nan fa kai ne.
Kuma ta yaya wannan matsalar ta zama matsala ta?
To in ba kai ba waye? Yarinyar nan da ya ba kishiya gare ta ba bare a ce ko?
Hello? A'a, a kasuwa matsala kuma? To gani nan. Yawa gani nan. Ina jin zan je kasuwa, akwai wata 'yan matsala ana nema.
Abdul. Anya Abdul. Me yasa duk lokacin da ake maganar matarka, matsalar ta ana maganar ta kai baka damuwa, harkar gabanka kawai kake yi?
Wato tun na ga ba wata matsala ta zahiri, ana tattauna abin da babu shi sai ta ɓata mana lokaci.
Zan maka nasiha, ka ji tsoron Allah. Kar fa ka ga cewa ni ɗin nan ban ga abin da kake wa yarinyar nan ba. In fa ni ban gani ba, Allah yana kallon ka. Kuma ka san Allah baya barin haƙƙin wani akan wani ba.
Sai na dawo.
Okay.
Abdul, na gaya ma ni ban da lokaci. Ban da lokaci.
Ka tsaya mu yi lissafi da kai mana. Ya ake irin wannan rayuwar?
Lokaci na ya riga yayi na tashi, ina da uzurin da zan tafi, sai in tsaya dan kai nake kasuwanci ko kai kadai zan siyo da kayana.
To kuma yanzu da na zo tunda na riga na tare da kai, ba za ka tsaya ka saurare ni ba? Wannan wani irin rashin hankali ne?
Me haka ne? Me haka? Me kuke haka?
Zuwa yayi na siyan mai kaya. Kayan nan na siyan mai, na ce ya ajiye lissafin zuwa gobe ya dawo saboda I have good important issue da zan je ne yanzu. Ba zan iya tsayawa in saurari lissafinsa ba. Ya je gobe ya dawo. Ko da muka yi da shi zai zo, bai zo ba sai ƙarfe 5 da wani abu.
Saboda rashin hankali?
Is it by force?
Me haka? Ku bari mana, haba da Allah. Me haka?
Is it by force?
Ku bari da Allah. Me haka?
Na gaya masa ya zo ƙarfe 4 bai zo ba. Yanzu ƙarfe 5 da wani abu, iyali na suna jira na a gida, ina da abin da zan have good important issue, dole sai na siyan mai.
Mara hankali, mata kan banza, mata kan wofi.
A haba, a Abdul, Abdul, ka bari, ka
Matata din banza, matata din wabi, sai yau na
An gaya mata ka banza.
bari, ka bari.
tabbatar da cewa kai baka da hankali, jahili ne kai.
Da Allah ya haƙuri mana.
Kai na jahili da kai da matarka.
Kai jahili ne.
Tallashi
Kyale shi, ƙyale shi, ba shi ba za a siyan ma ba.
Kenan da Allah ya haƙuri. Banza aikin
Nonsense. Dole sai na siyan ma? Who are you? Duk kai nake kasuwanci za ka zo ka an kya siyan ma da abin da za ka yi. Ka zauna a shago, zan je in dawo.
Kaga tsaya, tsaya, tsaya da Allah. Yanzu dan Allah kai baka ji kunya ba? Kai a tunaninka shikenan yanda matarka take haka kowace mata ma take? A tunaninka kenan?
Wai kai fi sabilillahi me yasa kake ta daddaga mun jijiyoyin wuya ne? Me yasa kake shiga hurumin da babu ruwanka a ciki?
To tsaya ka jin gaya ma wani abu. Ni na yi mamaki wallahi abin da ya faru. Nayi mamaki, na ji kunya abin da ya faru a shago. Me kake tunani? Ni fa abin da nake tunani, idan har da soyayya a tsakaninka da matarka, ya kamata a ce wasu haƙuna ta kira ka a waya. Akwai haƙin da ya kamata a ce ko kai ka kira ta. Ban ji ba tun da safe. Dole aka yi nuna cewa akwai wata matsala tsakaninka da matarka.
Yanzu Kamal, bibiyar rayuwa ta kake da rayuwar matata? Ita ta gaya maka cewa bana kiranta a waya, ko kuma kawai zauna zan yi in buɗe mata baki, in ta washe mata baki, ina mata dariya, ta zo kawai a karan banza ta rena ni?
Ta yaya? Ta yaya zan bibiye ka da matarka? Gaskiya ce ai. Akan ka aka fara aure? Abokaina ne suke aure? Ai na san da suke rayuwarsu da iyalinsu. Kai ya haka?
To Kamal, tsaya da Allah, da Allah ka tsaya.
Eh?
Ni abin da nake so da kai, harkan matata harkan matata ce, harkata harkata ce. Ba na son kana shiga rayuwata in dai akan aure ne. Ka bari mu yi zumuncin mu, mu yi abotar mu a iya nan. Da Allah.
Ai ko dole sai na shiga rayuwarka, saboda dole ni ne kawai zan iya gaya maka gaskiya. Dole sai na gaya ma gaskiya.
To wallahi
Dole ka gyara tsakaninka da matarka. Ya kamata ka yi tunani.
To wallahi wallahi zaka samu gagarumin matsala da ni.
Ya kamata ka yi tunani.
Allah.
Shikenan, za a samu wanda ya samu matsala tsakanin ni da kai. Ta zai mutum yana da mata ba zai na kula da ita ba, ba zai kula da haƙƙunanta ba, sannan ya rinka daga jijiyar wuya wai shi yana kula da ita. Haka rayuwar aure take? Ka je ka duba mutum da suke zama lafiya da matarsu mana. Haba Allah.
Fatima, lafiya na ganki haka?
Shafa, wai dan Allah me yasa aka wajabta aure?
Ba haka ba ne. Aure ba uquba ba ne, amma yakan iya zama uquba.
Allah subhanahu wata'ala ya wajabtar da aure tsakanin maza da mata domin shine mafi dacewa ta samar da kowane mutum a duniya. Domin duk wanda ba a same shi ta hanyar aure ba, to akwai tawaya a rayuwarsa. Kuma da sharaɗin tawaya a tare da shi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu cuta babu cutarwa, kar ɗayanku ya cutar da ɗaya daga cikinku. To sai dai kuma matan da Allah ya jarabce su da maza azzalumai irin waɗanda kika tsinci halinki a ciki.
Shafa, za ki yi mamaki idan na gaya miki cewa duk abin nan da yake faruwa, wallahi tallahi ban san abin da na ma Abdul ba.
Kuma kin tambaye shi?
Na tambaye shi, Shafa. Kuma duk hanyar da ya kamata in bi don ya gaya min, wallahi.